To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Gani tare da Ayi Kullum, ko wasu kuma su ce Garkuwan Goje, wasu su ce gashi nan dai Ayi Kullum. Me zan ce, Ayi Kullum ko Garkuwan Gojen zan ce ne?
Duk wanda ka ce daidai ne.
Duk sunan ne?
Duk sunana ne.
To kafin ka gaida 'yan kallo da yaran da kowa yake ji, gaida su da Yarbanci.
A
Ya zaka gudu?
Kamar ya haka yi.
Gaida su da Yarbanci.
Ba zan iya ba gaskiya.
To gaida su da Hausa, gaida su da Hausa.
To.
Ka dan matsa ka ba mu abun maka ka tsaya Eh, gaida su da Hausa.
A to za Kai, Yarbanci, ai ba na ji Yarbanci.
To gaida su da Hausa.
To, assalamu alaikum supportan kudu da arewa da gurmaɗa.
Da ɗan damba nake fa, ba da ƴar ɗan solo ko ƴar budurwa, ina son in san cewa da namiji nake tare.
To da farko dai assalamu alaikum uwayen gidana. To da farko bari dai in fara faɗin sunana ko? Kuna tare da Ayi Kullum wanda aka fi sani a Garkuwan Goje, ko kuma in ce Garkuwan Goje wanda aka fi sani da Ayi Kullum. Jama'ar guru supportan mu dai na kudu, gurmaɗa, Jamus, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
Ayi Kullum, nawa da nawa kuke da Dogon Dogo?
Ni Dogon Dogo?
Eh. Yawo duniya. Eh, kana fita cikin kyamara fa.
Kisa 1-1 muke da shi.
1-1.
Amma gaskiya ni wanda ya mun ban ɗaukar ta matsayin kisa.
A to me yasa baka ɗauki ba? Dai ka faɗi ba?
Ni ban ɗaukar ta matsayin kisa.
A to shi menene yasa ya baka ɗauki ta a matsayin kisa ba? Ya mutane.
Eh?
Ya ba za ka ɗauke ta a matsayin kisa ba?
No, ba wai wani abu don wani abu kawai.
Ita dambe yar tsaye ce. Duk wanda ya faɗi ya dafa ƙasa ko ɗan yatsan ka ya dafa ƙasa, sunan ka ka faɗi. Me yasa kake cewa ba za ka ɗauke ta? Kada zargin da ake maka ya tabbata cewa wannan kisan da Dogon Dogo ya maka, a'a kawai dai damun ka mika masa kisa ne.
Daman zargi da ake yi wai da cewa na mika mai kisa.
Zargin ka ake wada.
To. A kuma dai wannan magana kuma dai a batta, wannan sirri ne.
A ce sirri ne ko?
Sirri ne gaskiya.
Ayi Kullun, ga dambe za ta haɗa ka yanzu da Dogon Dogo a wannan gidan damben. Ayi Kullun ya san Dogon Dogon, Dogon Dogo ya san Ayi Kullun. Wai Dogon Dogon nan, me yasa aka ga kaman kana shakkar Dogon Dogo? Eh? Wancan lokacin wanda aka kira kama ka zo kin zuwa ka saboda Dogon Dogo yana nan.
Kai! Ai shi Dogon Dogo ya san kowa ne, ina shakka shi, in ma ban shakka shi, shi ya sani. Ni ba na shakka kowane ɗan dambe wallahi, in dai ko sama kake duka ko gabas kake duka ta koma yamma. In dai na shiga fili kuma da kai zan dambe Qur'ani, to so magana tsoro ta ɗebe, sai dai kamun taƙin mutu. Ni ba ɗan damben da nake tsoro a Najeriya.
Ka san abin da ake kira jaka biyu?
Jaka biyu?
Jaka biyu, a kuɗi ba, jaka biyu.
200 kenan ko? Awo, 400.
Shine jaka biyu?
Eh mana.
To baka san jaka biyu ba.
200, 200.
To kilo 2 fa?
Kilo 2 2000.
Shine kilo 2?
Eh.
To kuna da dambe da Dogon Dogo na naira kusan akalla naira 100,000 ko kuma 150,000 ko 200,000 a wannan gidan dambe ranar Ladi. Ni na san cewa Ayi Kullum yana da ƙila abin da zai ga 'yan kallo akan wannan damben. Yanda da mun ayi kafin ka ambata da mun yanda kamar yanda na ga maka, jamawa suna cike da haushinka cewa ka bawa Dogon Dogo kisa a damben da kuka fafata a jihar Kano.
Ku daina cewa na bashi kisa, kamar ya ina na bashi kisa, no, ba wai.
Gashi nan ka kuma ka ce kai kanka ka faɗa ka ce sirri ne, a bar magana, a bar kaza cikin gashin ta.
Kash. Ai kaji. Ka ɗaure ni nan. No, ni ka gane? A idan ka daina cewa na ba da kisa. Idan aka ce na ba da kisa, sai 'yan kallo su yi tunanin haɗa baki aka yi da ni aka ɗan saka ya ka gane? Ba haka ba ne.
To abu asiri ne ya ci ka?
Ba asiri, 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 Allah na tuba. Eh to, ban cewa bai kama ni. Amma kan ya kama ni kam da aiki da wuya gaskiya.
Do Ayi Kullum, wannan dambe da kuka fafata da ba a taɓa yin ta a nan jihar Nasarawa ba. Ko an taɓa yi?
Gaskiya ba a taɓa dambe.
Zuwan ka na nawa ne ma jihar Nasarawa nan?
Zuwa na biyu kenan.
Wannan na biyu kenan.
Eh.
To mutane ba su taɓa ganin wannan dambe a jihar Nasarawa ba. Wani albishir ko kuma wani alƙawari Za ka yi wa da farko za ka yi wa jamawa?
Wani albishir na kamar ya kenan?
Na kawo dogon dogo. Inda an ga Alhassan ma da kyar yake fita a hannun dogon dogo. Ali Kanin Bello ma da kyar yake fita a hannun dogon dogo. To balantana kuma ayi kullum wanda bai kai ƙarfin Ali Kanin Bello ba.
Aikin banza. Ai in gaya ma, ina gaya ma, mu duk komai girman ƙato in bai iya ba kashi yake sha wallahi. Duka mugun duka yake ci. Duk girman ka Qur'ani in dai baka iya ba wallahi kashi kake sha. Duka mugun kashi zaka sha wallahi. Ina gaya ma.
Wai ayi kullum banda dogon dogo. Waye da mun kake so irin wannan rana ta zo ta hada da ayi kullum irin wannan rana ta damban kuɗi ta haɗa ku banda dogon dogo ɓangaren Gurmada?
Mai gidan shi.
Dogo Mai Takwasara? Dogo Mai Takwasara bai ma yawa ba ku anya?
Yawa. Kai dai kawai dai a bakka za cikin gashin ta amma.
Kaga Gurmada suna cewa kuna rashin kunya domin suna cewa kuna kamo manyan su. Me yasa ba za ku tsaya a kan ƙanana ƙanana safa safa da sa'annin ku ba?
No. To su manyan su da can da ba su duki na sama da su ba za su yi suna ne?
Kuma haka ne.
To ka gani ita dambe dole sai kana yi kana taɓa ƙasa kana taɓa sama.
Me isa ka tafi direct kan dogon dogo ba za ka taɓo irin su Bahagon Zayyanu ba, irin su Bahagon dogon Bahagon Zayyanu ba, irin su Bahagon Mai Takwasara ba? Me yasa ba za ka tsaya a iya wannan ba sai ka tafi san sama gaba ɗaya?
Saboda a yanzu duk wani ɗan dambe, ko kuma in ce duk wani ɗan dambe da yake dambe a yanzu yana son ya kai matsayin kawar matsayin da Mai Takwasara yake a yanzu. Ai kaga kamar idan an ce ɓangaren mu da an ce Ali Kanin Bello kowa An tashi.
an tashi.
Su ma ɓangaren Gurmaɗa da an ce Dogo Mai Takwasara ba su da gwanin da ya wuce su. Ko? To shi yasa kawai ni ma nake son
Wato in na fahimce ka dai irin gwanintar dogon dogo ne kai ma kake so kaga ka buge shi domin kai amfani da sunansa kai ma sunan kai ƙara tashi.
Waye kenan?
Shi Dogo Mai Takwasara.
Eh mana. Garanti eh haka ne, neman suna nake yi akan shi ko?
Amma baka ganin dogon dogo yanzu za a iya cewa kamar ya mutu ba kamar da ba? Me yasa ba za ka tsaya a masu jini a jika ba?
A masu jini a jikan yanzu a Najeriya waye ban buge ba? Ai ba wanda ban buge ba.
Ka buge Bahagonsa?
Bahago Mai Takwasara? Bahago Mai Takwasara damba ɗaya muka yi da shi bai ƙara ba ni damba ba.
Ka buge Bahagon Zayyanu?
Bahagon Zayyanu ba ma damba da shi.
Ba kwa damba da shi.
Babanmu ya hana dambe.
Akwai kunya ke. To amma Me wane ne ya raba ku?
Mahaifina ya raba ni da shi. Mahaifina ne.
Okay, ko dan garin ku ne, dan yankin ku ne?
No, kawai dai yana ba wa babanmu respect ne, yana mutunta shi.
Wai me yasa Bahagon Zayyanu nan duk yawanci ga mutane yan damban ku na jama'a su ce ba sa damba da shi? Menene yasa?
Saboda a yanzu a 'yan dambe ɓangaren Gurmaɗa ko kuma ma kaf ɗan damben mu ba wanda ya kai Bahagon Zayyanu mutunci.
Respect.
Respect da girmama na gaba da shi babu wanda ya kai shi.
Yanzu ba kenan kana nufin har nan har gaban abada ba ku damba da shi.
A babanmu ya hana damben kuma sai in yi, kaga ko da ma na yi ba nasara zan samu ba kenan.
Akwai garkuwan Cindo. Yanzu baka burin duk da cewa an ga ka buge garkuwan Cindo a Sokoto, kuma yanzu in ka hanga irin kisan da yawa abokinka a wata Mamman jiya a jihar Kano, ba za ka yi burin ta haɗa ko zuban ka ɗauko wa abokin kafansa?
Ai mugun haɗa ne nake son ta yi da garkuwar Cindo. Ni da so samu ne ma ko damban nan da za a yi da dogon dogo a kawo min garkuwar Cindo. Qur'ani ni so na kawai kawai ni dai kawai, ko kuma ma zan ma bi shi kanan.
Za ka bi shi kanan?
Zan bi shi kanan.
A ka dai ci a kama shi nan.
Eh?
Ka dai ci a kama shi nan.
Wai me yasa ba ka son tafi ne?
Ai ƴan marba suna son ƴan marba har yanzu baka biya musu buƙata ba.
Kuma gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma ka tsaya ka biya wa ƴan maraba jama'a na maraba.
Da so samu ne ma ka ma taɓo ni Qur'ani, da so samu ne kawai a bar damban nan dogon dogo. Qur'ani a kira a ɗauko min garkuwar
To za mu gaya wa shi mai gidan damban ya kawo maka garkuwancin da saboda garkuwancin da kake so ka daka. Yanzu ka tashi daga kan Dogo Mai Takwasara.
Saboda ya ɗan sa kuɗi, eh, kuɗin da zai ɗan ja hankalin shi.
Eh mana, ai zai sa. Zai sa.
Ba
Akalla yanzu ya samu kamar 100,000 ko ai yayi.
Ai zai zo da gudu, ai ka san shi in dai kuɗi ne.
To abu na ƙarshe, me zaka gaya wa duniya? Firar nan dai ba saboda lokaci ya ɗan ƙure, za mu yi cikakkiyar firar gobe, za mu yi cikakkiyar firar gobe saboda ka gaya mana tarihin ka, ka gaya mana komai naka. Za mu yi cikakkiyar firar gobe. Me zaka ce wa 'yan kallo? Ga ogan ɓoya shi.
'Yan kallo su ci gaba da taya mu da addu'a. Masoyanmu na faɗin duniya gaba ɗaya su ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allah ba za a ba su kunya ba bi iznillahi rabbi.